Daga cikin abin da ke taimaka ma mutum ya zamto imaninsa ya yi ƙarfi ba tare da ya samu wani taskaro ba, shine wato mutum ya zamto yana da takaitaccen buri. Mutum ba shi da dogon buri a rayuwa. Samun dogon buri a rayuwa matsala ne, yana sa mutum ya asalin wato halaka, kuma ya je yana cin haramun ba tare da damuwa da abin da yake ci na haramun ba. Magabata suna faɗin cewa akwai cututtuka guda biyu masu wahalan warkewa ga duk mutumin da waɗannan cututtuka suka same shi. Akwai cututtuka guda biyu wanda suke da wahalan warkewa, duk wanda waɗannan cututtuka suka harbe shi to waraka tana masa tsanani ƙwarai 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 da gaske. Waɗannan cutuka kuwa suka ce shine dogon buri. Ya zanto mutum yana da dogon buri a rayuwa, yana da dogon buri, sai na tara kaza, sai na fi wane, dan me wane zai mallaki kaza ni ban mallaka ba, kafin nan da shekara kaza ina so in tara miliyan kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. To idan mutum yana da wannan, suka ce akwai matsala. Matsalar kuwa ita ce tana mantar da mutum lahira. Duk wanda ke so sai ya tara duniya, ya tara tarkacen duniya, to ba zai taɓa shirin lahira ba. Shi ita ko ajali gaskiya ne, duk inda ta riski mutum kuma ta awon gaba za ta yi da shi. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wani ma ba zai samu daman yin wasiya ba, ba zai koma cikin iyalansa ba. A inda mutuwa ta riske shi nan za ta yi awon gaba da shi, sai dai kawai ji an tashi alkiyama. To ya kai dan uwa musulmi, in ka zamto mai dogon buri akwai matsala. Mun faɗa wannan shine abin da ya shafi sharrai. To dogon buri fa suka ce menene illansa? Suka ce illansa shine yana mantar da mutum lahira. Mutumin da ke da dogon buri ba lissafin nan da nan da an jima zai mutu. Idan kuma mutum baya da dogon buri zai amfana ƙwarai da gaske, saboda rashin tsawaita buri a rayuwa wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci wurin sabunta imanin mutum.